In ya mutu ba zai, in ya mutu gaba ɗaya ma arne ya mutu. A misali, mutum ya yi shirka yau, yana ɗan shekara 60 sai ya mutu yau, arne ya mutu fa. To sai kuma da ya gano kai kwakyari yadda ya tayi yawa, sai ya dawo ya tuba. Yanzu ya dawo musulunci ne. Yanzu da ya dawo musulunci, tuban da ya na shirkar da ya yi, na ita wannan shirkar da ya ta yau shine an karɓa zunubansa na zagin mutane, caca, shan giya, suna nan fa. Ai dama shi ma ba su ya tubo, dama su ya tubo ba? A ba su ya tubo, dama ai ba ya tubo ba ne kan zunuban wa'incan. Da ya tuban, ya tuba ne kan shirkar, sai ya dawo yanzu ya dawo musulunci. Ya dawo ya shi tsakaninsa da Allah ya yi kuka ya tuba, ba zai ƙara yin shirka ba. Abin da yanzu yake, yanzu akan shirka ya tuba ya daina yi, ba zai sake ba. Ko? Idan a'a, akan kar ka zo ka shiga, kar ka kawo mun wata magana. Yanzu mutum ya tabbatar yanzu ba zai ƙara yin shirka ba, ya haƙura ya daina. To yanzu aikinsa fa ya rushe, Allah ba zai damar sa da wancan aikin ba. Wallahi aikin duka ya rushe. Kuma ba ruwan Allah. Idan za ka yi sati kana aiki, ka zo ka yi shirka yau, Allah zai rusa aikin, haka za ku yi ta tafiya kai da shi. To in dai mahaifinka, idan kana saba masa, kana masa ba daidai ba, baya fasa yi maka faɗa, baya fasa ɓata maka rai kai ma. A misali ma, mu ajiye mahaifi a gefe, gwamnati a yau ɗin nan akwai kalan laifin da za ka yi wa gwamnati, in kai mata shi yanzu za ta kama ka, haka ne? Kuma za ta yi maka hukunci in bai kai na kisa ba kenan. Gobe ma an kai irinsa ba za a ce jiya an kama ka ba, za a zo a ƙara kama ka. To in dai gwamnati da bata kai Allah ƙarfi da isa da ji ba, da jin cewa ta kai, in har ita da bata kai Allah ba, in an mata abin da ta ce in an mata ba za ta iya haƙura ba, an mata ba ta haƙura, shi Allah shine zaka wa sai ƙyale ka? Ya faɗa maka wannan abun shine ya fuki, baya so kar ka yi. Duk laifin da zaka yi in baka yin shirka, wallahi a gurin Allah ba za a ce kai dan gata ne 100% ba, amma dan gata ne kai. Allah ne maka kallon wani bawa na ko da ba na musamman kai tsaye ba, dan na musamman. Sabanin wanda shi bai da aiki sai shirka. Kai da dama dama akan sauran. Da dama dama. Saboda haka shi yasa wallahi mutum kare raina waye abin da yake dan ƙarami ne, waye yayi dan dama shirka ai daga dan ƙaramin abu ake yi. Ko da baki, ko a aikace, haka ne, ko a zuciya mutum ya kudurta cewa ai an hada shi da wani aljani, wannan aljanin da aka hada da shi wai ruhani ne. Ruhani ƙarya ne, ba wani ruhani. Eh, Allah ya ƙaryata ruhani a cikin Qur'ani ai. Ƙarya ne, babu su. Domin Allah subhanahu wataala ya ce wa ma unzila alal malakaini bi Babila Haruta wa Maruta. Ai wannan mala'ikun da ake ce musu wai Haruta wa Maruta ɗin nan, ai su ne asalin abin da bokaye suka fara rikewa matsayin ruhani. Musulman aljani ƙarya ne ba. Duk wanda ya ce shi boka ne yana harka da musulman, ni na ce ƙarya yake. Kuma ya isa ya aiko mun su mana. In bokan ni ya aiko mun aljanin musulman. Ani ma musulmin ne ya aiko su mu haɗu. Mi gware. Ai arna ne. Da duk bokan da kaga yana harka da aljanu, aljanun ne suke zuwa sai su ce masa wai su musulmai ne. Saboda haka su suna wai ɗora shi akan hanya ne, shi kuma shi ya san ƙarya ne. Saboda haka shi kuma sai dinga ɗora mutane kan hanyar da aljanun suka ɗora shi. Eh, ɗorin ɗori ake yi. Sannan ga wani bokanci, ga wani rashin mutunci da ake yi. Jiya na tsaya na saurara saboda in ba da labarin abin. Bai da tsayi. Lokaci yayi, ai haƙuri na sani. Kun gane? Idan kana kallon TikTok sai kaga wani ya zo ya ce idan kana da, idan wayarka akwai namba 9, zai wahala kuma kai yanzu akwai wanda a wayar a ci number sa ba namba 9 a wayarsa. A nambobin wayarka akwai wanda a nambar wayarsa ba 9, zai wahala a rasa. Zai wahala. Yawanci kowa akwai. Ko ya ce in dai wayarka akwai namba 5, ai zai wahala a ce babu. To sai ya ce maka to ga kaddararka. Sai ya ce yau ka samu kuɗi, aljihunka akwai kuɗi, gobe in ka fita kasuwa za ka yi ciniki. Kun gane wannan tallan bokanci ne fa ake yi da wayo. Idan ka je kana sauraron sa, dole ne cikin dubunnan mutanen da za su saurari shi wannan mara mutuncin boka ne. A TikTok ne suke yi, a social media. Sai an samu dole cikin mutanen da za su saurare shi wanda baki da baki ya lissafa irin abin da. Kun gane ko? Kun gane me nake nufi ai? Dan abin da ya sa na faɗi wannan, kada ka ga ya ce wannan ɗan iskan na TikTok bokan ya zo ya ce a namba a wayarka, a nambobin, a nambar wayarka akwai namba 2. Kaga ya canka haka ne akwai namba 2. Sai ya ce to kaddarar rayuwarka yau baka da lafiya. Sai kuma kaga eh kuma hakan ne baka da ita. To akwai ai wanda kuma ya a nan a wayarsa akwai namba 2 kuma yana can yana kallon sa, amma ya faɗa ƙarya yake kuma lafiyar wancan kalau. Ko ba da akwai ba? Kowa nan, yawanci kowa nan ba akwai namba, akwai biyu.
Yanzu kai yake rena wa hankali, wanda kai abin da yake lissafowa yayi daidai da irin abin da halin da kake ciki. Domin dama zai lissafa irin, suna lissafa irin halayen da dole mutum yana ciki ne ai. Sai an samu dan adam, in dai dan adam ne dole akwai wanda yana ciki. Sai in ka ji ya lissafo daidai, za ka kamar wai ya san ka ne fa, ƙarya ne fa, wallahi kiran lamba ne kawai. Kamar ni ne yanzu nan zuwan ce daga ganin ka kun yi faɗa da matar ka yau, kaga yanzu wani a cikin masu kallo na daga kan na gabana ko da yanzu wanda suke kallo na a social media, akwai wanda an yi haka yau ko babu? A cikin masu kallo na a social media da yan gabana, a banda yan gabana ku babu, kowa bai faɗa da matarsa ba. A akwai dai waɗanda ko suke sauraro ko suke ji, yau mutum ya faɗa da matarsa, sai kurin da zo ne kurman baki, ban kama suna, sai na ce daga ganin ka kai da kake kallo na ko kake saurare na, yau kun yi faɗa da matarka, dole na canka. Yawwa, ko kai ne ne. To abin da suke yi kenan. To abin da suke yi kenan, sai kaga kamar cewa wai suna da wani asararu ne, wallahi ƙarya ce, kar ku yadda. Daga nan sai ka ce kai, wannan dan TikTok din, wannan malamin ya faɗa abubuwan da suke damuna, bara an sauri in neme shi a nambarsa. Sai ka fara shiga page ɗin kana neman nambarsa, ya sallame ka, wallahi ka zama arne, ka yi da abin da yake faɗa maka na ƙarya. To abin da suke yi kenan. Ba wani musulmin aljani, ƙarya ne. Ma'ana ba ina nufin ba musulman aljanu ba duka a duniya, a'a, ba musulmin aljanin da yake zuwa yake sa boka ya kafirci. Duk bokan da kaga yana harka da aljani, aljanu suna sa shi yana yin abu, aljanun arna ne, dan su aikin su kawai su kafirtar da mutane. Musulmin aljani, aljani na gari, in dai ba arnan aljani ba, baya yin irin wannan abun, baya sa boka ya sa mutane su kafirci. Aljani na kirki. Kamar yadda a cikin mutane akwai 'yan izala, akwai 'yan shi'a, akwai 'yan ɗariƙa, haka aljanu ma akwai. Kamar yadda a cikin mutane akwai bokaye, haka su ma aljanu akwai, domin sun ce kunna bara'ika idadan, haka aljanu suka faɗa. A cikin mu akwai yadda mutane suke da kashi, su ma suna da shi. Yadda muke da bokaye, aljanu ma suna da bokaye. Kaga bokayen mutane abokan bokaye aljanu kenan. Mutanen kirki cikin mutane abokan aljanin kirki. Wallahi so da yawa zaka tafi zaka cuta a wani guri, ba gida gaba ba gida baya ba mutum, ga wani abu nan zai cutar da kai a gaba, kuma ka hango zaka iya cuta da wannan abun, idan ka ya tabbatar ya nuna maka, amma kan ka karasa sai ka nemi wannan abun da zai cutar da kai ka rasa, ko wani abu mai kama da. Wallahi wani lokacin aljani ne musulmi dan uwanka ya janye, ma'ana ya janye maka abun ko ya taimake ka, dan uwanka ne aljani. Aljanu suna yin wannan, kamar yadda kuma suna yin sata a gidan mutane. Zaka zo da ka kai sai matarka a gida, sai ka nemi 300,000 ka rasa, aljani ya ɗauke ta. Wani lokacin in ya ga dama sai ya canza mata gurin ajiya. In ya canja mata gurin ajiya, sai a yi ta nema, sai an haƙura da neman ma, sai ya kai ta inda ɓeraye suke zazzagayawa suke yawo, har ɓeraye su zo su yi ta ci, sai sun kusa cinyewa ma sun gama abin da za su yi da kuɗin. Kai kuma ka zo kana ta cewa matar ka ɓarauniya ce. Dama ana son a haɗa ku faɗa da matan ne, ta san gurin ajiyar ka, sai aljani sai ya zo sai ɗauke, boka ya tura shi. Wanda yake son dama ka sake ta ya aura kin, ya zo gurin boka, saboda haka sai boka ya sa aljani sai je haɗa ka faɗa da matarka. Shi yasa in ba dalili ne da kai na ƙarara ba, in wasu abubuwa suna faruwa a gidanka wanda abu ne ake yi maka ɓarnarsa, in ba ka da tabbas ka daina gaggawar zargin matarka. Musamman dama idan sabon aure ne kai, dama kan ka aure ta kai da waɗansu akwai matsala, mutane irin waɗanda ka kasa wane da wane sun sha da ƙyar, ka sha da ƙyar kai ɗin. To wallahi auren yana ɗan fara tafiya, waɗannan suna zuwa gurin, in akwai waɗanda suke zuwa gurin bokaye, ƙarshe za zuwa na neman haɗa ku faɗa da ita. Sai ka ajiye kuɗi daga kai sai ita ne ka ajiye, ita kaɗai ta san da ka ajiye, sai a nema a rasa. Wannan aljanu duk suna wannan. Saboda haka dai Allah ya tsare mu da shirka.